Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, babban malamin addinin Musulunci a Najeriya kuma shehin ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya rasu da safiyar ranar Alhamis. Rahotanni sun ce an haifi shehin a shekarar 1924, amma Wikipedia ta ce an haife shi a shekarar 1927 ne. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya kasance ɗaya daga cikin fitattun malamai kuma babban jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya. Shehin malamin ya shahara sosai wajen karantar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda dubban mutane ke halartar karatunsa a kowace shekara, wanda kuma yake da ɗimbin mabiya a tarayyar Najeriya da wasu ƙasashe. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya kafa makarantu na koyar da karatun addinin Musulunci waɗanda ke ba da damar koya da haddace karatun Alƙur'ani mai girma a jihohin Najeriya da dama, musamman jiharsa ta Bauchi da Kaduna da jihar Kano. Sheikh Ɗahiru ya yi fice wajen yaɗa sunna da tsantsar bin koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rubuce-rubucensa, musamman tafsirin Alƙur'ani, sun taimakawa malamai da ɗalibai a faɗin duniya. A halin yanzu shehin yana da 'ya'ya fiye da 61, ciki har da mashahuran malamai irin su Malam Ibrahim Ɗahiru Bauchi, Malam Tijjani Ɗahiru Bauchi, Malam Bashir Ɗahiru Bauchi, waɗanda suke ci gaba da gadon ilimi. Ta fannin girmamawa kuwa, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya kasance ginshiƙin al'umma, malami jagora, mai tarbiyya kuma mai ƙasƙantar da kai, fitacce a fannin haƙuri da jajircewa wajen inganta ayyukan addini. Wannan yasa ake girmama shi a cikin Najeriya da ma ƙasashen duniya.